Da zan gaya ma ango da amarya wanda za a aure kwanan nan. Farko dai sukan ce in za a yi aure ana buƙatar abubuwa guda tara, wanda ba lokacin haka ba ne yanzu tukun. Ana son namiji ya fi mace abu guda uku, ita kuma ta fi shi abu uku, sannan su haɗu kan abu guda uku. Nawa kenan? Ya fi ta shekaru. Saboda idan matarka ta girme ka, in ba a yi sa'a ba ta ce kai ɗan yaro ne, kai kuma ba za ka jure ba, kana ganin kai ne miji. To kaga fitina ce misali. Ba fa ina cewa matarka ta girme ka laifi ba ne. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta girme shi da shekara nawa? 15 a cewanku. Wannan magana bata inganta ba. Magana mafi kyau shekara 3 ne duka da cewan alhakim. Wa hadha huwa aqrab ila dalil. Tayyib. Na biyu, sannan kuma ka fita dukiya. Saboda expenditure na gida, mizaniya kai za ka yi. Sannan ka fita ilimi. Ah, to ai dole ne don ka karantar da ita misali. Amma ba ana kore tafi ka shekaru, tafi ka kuɗi, duk zai yi. Sannan tafi ka abu uku, tafi ka ƙarancin shekaru, wai tafi ka kyau, abin mamaki. To kai me za ka yi da kyau kai namiji kai misali? Ko da turanci namiji mai kyau me suke cewa da shi? Ba a cewa beautiful man, sai handsome. Ko haka ne? Mace ke da beautiful misali. Saboda ita yar kyalkyalkyalkyal ce. Sannan aka ce kuma level, wato jallin soyayyata ya ɗan ɗara naka misali. Sannan ku haɗu kan abu uku akan addini guda. Dole ahlus sunna da ahlus sunna kawai. Ba zai yiwu ba mu ɗauki ya mu aura mu ɗan shi'a abadan. Ko mai cewa aljunsa akwai Allah, ɗan Hallaju, ɗan Ibn al-Farid, ɗan Ibn Arabi, nakira Ibn Nakir. Hada la yumkin. Sunna sunna. Ku kiyaye mutuncin 'ya'yanku. Sannan kuma su haɗu akan yare guda, don su haɗu akan tattaunawa. Ko da yarensu ba ɗaya ba ne, amma su samu tasha ta haɗuwa ta fuskar magana. Duk suna jin Fulatanci, duk suna jin Hausa misali, ko suna Larabci. In ba haka ba, za a yi auren bebe da bebiya kenan. Sannan na uku, su haɗu akan son tarbiyya. To da haka ni abin da zan gaya muku bayan na faɗi wannan, ango da amarya, da farko ku gode wa Allah da har Allah ya nuna muku wannan lokaci da za ku haɗu a matsayin mata da miji. Kai mai shirin zama ango, watakil akwai ɗaruruwa abokananka da ba su kai wannan jallin ba tukun, suna kan hanya, ba fin su kai ba, kai Allah ya zaɓo, to ka gode mai. Ke ma ki gode wa Allah, kila akwai sa'anninki 'yan mata har ma da zaura ba su da mazajen auren, ke Allah ya baki, ki gode ma Allah. Na biyu, na san an riga an yi nisa, amma ku gudanar da neman aure yadda shari'a ta ce. In aka je taɗi na saurayi da budurwa akwai abu guda huɗu. Yaushe ne ne, a ina ne, zuwa yaushe ne ne, menene? Yaushe ne ne za ka je taɗi? Samari ku ji wannan da kyau. Kar ka je taɗi gidan yarinya da za a aura maka ce bayan ƙarfe 10 dare, to munafinci za ka je yi kenan. Za ka je taɗi bayan magariba ko bayan lisha, ido na gani ido. Na biyu, a ina ne? Haramun ne ka keɓe ta daga kai sai ita a ɗakin babanta ko kuma a falo kai. Na uku, dole ne menene za ka gaya mata. Sannan taɗin da za ku yi duka-duka kada wuce minti 30. Ƙwarai da gaske, yanzu ina zuwa. Yanzu kukura samari da yawa suna son in suka je taɗi su yi kusan awa guda, awa 2. Kuna ɓata lokaci. Kuma yawanci abin da ake tattaunawa wani lokaci sai kai suka ba alkhairi ba ne, ɓata lokaci ne. Sannan kuma ya kai ango, ya ke amarya, idan aka tashi aka ɗaura aure, ka raye sunnar manzon Allah lokacin da za ka je ɗakin amaryarka, ka yi mata guzurin nono ko madara, sunna nabawiyya. Ka ba ta nonon ta sha, inda hali ma ka sa mata a baki, ta zama taka, ka zama ta zama taka. Sannan kuma ku tashi ku yi sallar nafila raka'a biyu, sannan ku yi wasa tsakaninku, addini ne. Sannan ka ɗora hannu a goshinta, ka ce Allahumma inni as'aluka min khairiha, haka haka addu'a take ko?
Wa khairi ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan shine abin da addini ya ce. Sannan baƙaƙen al'adun nan da yanzu an daina yi, mun gode Allah, ba maganar wai abokanai su raka ango ɗakin miji. La, wannan an daina wannan. A baya aka yi wannan, muna yara an yi wannan, ya yi kama da maguzanci. A raka shi ɗaki, wai in ya je ɗakin kuma sai ya ja daga ya ce wallahi ni ba zan shiga ba. A ce shiga, ya ce ba zan shiga ba, kuma yana so ya shiga. San ba gaskiya ba ne. To wannan duk an wuce wannan yanayin misali. Sannan kuma a gurguje, matarka tana bin ka ara guda huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Dole sai ka bata maskan, matsugunni, mat'am, abinci, malbas, tufa, mabit, ku kasance a shimfiɗa guda. Suka ce ko da jima'i ba zai wakana ba, ku kasance tare ku ji ɗumin juna. Mi'ara guda huɗu kenan: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Ka girmama iyayenta, kar ka dinga kiran babanta da sunan shi zankalkal, ka dinga ce masa Alhaji ko baba ko baffa ko malam. Kai ma ka mutunta sunan mahaifiyarta. Kar ka kuskura ka ce ai Halima ta min waya ɗazu. Halima? La, babu daɗi. Ka ce mama, ko ka girme ta, yau ai ta haifa ta baka, nan tana gaba da kai. To wannan muhimmin lamari ne. Sannan ka dawo gida da wuri, ka samu lokaci ka ɗauki matarka a mota ku je buɗe ido inda ya kamata, ƙwarai da gaske. Ka ɗauke ta ka kai ta Jifatu, ka ce duk abin da kike so ki ɗauka. Ato, in ta ɗauki abin da ya fi ƙarfin aljihun kai ka sano. Dama abin da ya kamata sai ka yi mata iyaka, ka ce da kaza da kaza da kaza. Sannan a gurguje, a gurguje, a gurguje, in an ɗaura aure, in an ɗaura aure, ku shirya walima. Wallahi sunna ce mai kyau walima. Amma walima akan yi ne bayan miji ya tara da matarsa. Wannan ita ce magana mafi kyau. Fuqaha na cewa wa tuqamu qabla al-bina wa ba'da al-bina, lakin sunna shine ba'da al-bina. Araftum? Sannan ka kiyaye halayenta, ka tausaya mata, ki tausaya mai. Gaskiya ina muku murna, ango da amarya. Allah nuna mana wannan lokaci cikin alkhairi. Ina muku addu'a musbaqan kafin lokacin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairi.